Ga jerin manhajojin waya, wato application 10 da aka fi amfani da su a Najeriya a shekarar 2025. A lamba na 10 muna da Kuda. Kuda shi ma dai application ne kamar bankuna da ake amfani da su wajen tura kuɗi, ajiyan kuɗi da sayan katin wuta da sauransu. Masu amfani da wannan app ɗin a kowane rana sun kai akalla mutane miliyan 7 a Najeriya. A lamba na 9 kuwa muna da Audiomack. Wannan application ne da ake amfani da shi don downloading waƙa da sauransu. Masu amfani da wannan application a kowane rana a Najeriya sun kai akalla mutane ɗaya har mutane miliyan 15. A lamba na 8 kuwa muna da Instagram. Ni na yi mamakin ganin Instagram a lamba na 8. Masu amfani da wannan application a Najeriya a kowane rana sun kai akalla mutane miliyan 1 har miliyan 18. Ana a lamba na 7 muna da Snapchat. Masu amfani da Snapchat a Najeriya kuwa ba a cewa komai. Kaga samarin nan da 'yan matan nan suna amfani da wannan application ɗin sosai ba kaɗan ba. Masu amfani da shi sun kai akalla mutane ɗaya har mutane miliyan 20 a kowane rana. A lamba na 6 kuwa muna da Telegram. Haka zalika shi ma Telegram, masu amfani da shi a Najeriya dai a kowane rana fa suna da yawa sosai ba kaɗan ba, wanda yawansu ya kai akalla mutane ɗaya har mutane miliyan 22. Ana a lamba na 5 muna da TikTok. Masu amfani da TikTok a kowane rana a Najeriya fa kullum yawan su karuwa yake. Ni na yi tsammanin ma zan gan shi a lamba na 3 ko na 2 ko na 1 haka. Masu amfani da TikTok a kowane rana a Najeriya sun kai akalla mutane miliyan 25. A lamba na 4 kuwa muna da Facebook. Facebook ta zo a lamba na 4 daga cikin jerin applications da aka fi amfani da su a ƙasar baki ɗaya, inda masu amfani da application ɗin nan a kowane rana sun kai akalla mutane ɗaya har mutane miliyan 30. Kana a lamba na 3 muna da PalmPay. PalmPay ya zo a lamba na 3 daga cikin jerin application da aka fi amfani da shi. PalmPay dai shi ma kaman banki ne da zaka iya ka tura kuɗi, ka sai katin wuta da sauransu. Wanda masu amfani da shi a Najeriya sun kai akalla mutane ɗaya har mutane miliyan 35 a kowane rana. A lamba na 2 kuwa muna da Opay, wato komai na ƙasan nan daban ne, su dai abin da suka fi amfani da shi mostly na kuɗi ne, wanda masu amfani da wannan applications ɗin a kowane rana a ƙasar sun kai mutane ɗaya har mutane miliyan 50. Da ƙarshe, a lamba na 1, application da aka fi amfani da shi a ƙasar baki ɗaya ita ce WhatsApp. Masu amfani da wannan applications ɗin a kowane rana sun kai akalla mutane ɗaya har mutane miliyan 51.